Shi ne ka zo ka zauna a nan kake wannan bakin tunanin? To bari ka jin gaya maka, in baka yi a hankali ba sai ka ɗora kanka cutar da za ta zame maka matsala. Kuma ina so ka sani, rayuwarka fa ba kai ka yi ta ba, kuma ba haƙƙin yarinyar nan ba ne ita kadai. Mu ma muna da haƙƙi a kanka. Amma kake so ka ɗora kanka lalurar da tafi ƙarfin mu, ta dame mu ta damu kowa, akan wannan yar iskar yarinyar da bata san abin da take yi ba.
Ki dinga tausasa kalamanki akan yata. Munanan kalamomi suna yawa akan iskan ta yata. Yata fa ba iska bace, ba kuma ɓata gari bace.
To bari ka jin gaya maka, kai kake ɗaukar ta a matsayin ya, amma yan bariki sun fi ka a gurinta. Tunda dai yanzu tana can tana sheƙi ayata, tana ɓarewa duniya gida tana ci, kuma kai kake jiran abin da ba zai dawo ba.
Ke, kar ki ƙara iskanta yata. Duk abubuwan da suka faru ai kina ɗaya daga cikin wanda suka bada gudunmawa. Ke kika nuna min munanan ɗabi'u na yaron da take so ta aura. Kika sa na nuna masa tsana da ƙiyayya.
Ta haka. Ai kuwa wallahi tallahi ba fasa halinta za ta yi ba, ni kuma ba fasa faɗa gaskiya zan a cikin gidan nan ba.
In Allah da ba abin da zaki ji sai dai ki ji alheri. Bakin kisa da ɗanyen kashi.
Oh, haka dai kace ko? To ai shi kenan.
Ina ta magana kana ji.
Ina jin ki.
Wani irin rayuwa ne ka ɗauko wannan surprise? Da ba halinka ba ne, da ka damu da ni, yanzu amma ba abu abin da ya dame ka da ni.
Ya isa! Ya isa nace. Bari in gaya miki. Kina da zaɓi guda biyu a cikin abin da zan gaya miki. Ko dai ki haƙuri ki zauna ki ci gaba da zama a haka, ko kuma ki tattara kayanki ki san inda dare miki.
Amma ka san da wanda kake magana?
Na sani. Da Nihal nake magana. Nihal ce wacce tattara kayanta ta bar gidansu ta gudu ta bar iyayenta ta shiga uwa duniya. Ke ce?
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi. Ka manta lokacin da kake min daɗin baki? Sai yanzu kake da ƙarfin gwiwar da zaka gaya min wannan maganar?
Daktar Allah! Ya isa, ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke. Na baki ci, na baki sha, na baki sutura tsawon lokaci. Ko iyayenki ba su baki cimar da na baki ba. Saboda haka bari in gaya miki, baki isa ki sa ni ko ki hana ni ba. Duk abin da na ga daman yi shi zan yi. Kin ji na gaya miki. Ke bari in gaya miki magana ta ƙarshe, idan kina da zuciya ki tattara kayanki ki bar gidan nan.
Nihal.
Surprise!
Nihal, Nihal.
Salamu alaikum. Salam.
Sannu baba.
Yawa sannu.
Yawa.
Yaro ya dai?
Wallahi dama zuwa ne nace bari in zo in gaishe ka. Wallahi.
Ka yi haƙuri yaro, wancan lokacin ne ma mummunar fahimta, amma duk rashin sani ne, ka yi haƙuri ka yafe mu.
Ai ba komai, ai wannan duk ya wuce, sai haƙuri.
A ai duk da haka dai, inda yanzu Allah ya sa ka auri Nihal, ai kaga da yanzu kai kuna tare da tuni kuma hankali na a kwance. Amma na bi son zuciyar matata ta jefa ni a wannan yanayin.
Allah sarki, ai ba damuwa baba, ni kaina tunda aka ce wannan abun wallahi hankali na ya kasa kwanciya. Tunda aka ce Nihal ta ɓata, an neme ta a rasa, wallahi hankali na ya kasa kwanciya. Gashi ni ma ban yi aure ba, amma insha Allah muna nan muna addu'a za ta bayyana, insha Allah za ta dawo.
Insha Allah.
Sai haƙuri.
Allah zai
Sai haƙuri wallahi.
Ba komai.
Ga wannan baba, a dan sai wani abu.
Yaro har da wahala.
A ba damuwa wallahi.
To nagode.
Ba komai.
Nagode.
Ba komai.
Nagode.
Nagode.
Allah saka da alheri.
Amin amin.
Ka lafiya.
Tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye.
Haba malam, yanzu dan Allah dan annabi mai amfani irin wannan tunanin da kake yi? Fi sabilillahi. Gaskiya ya kamata mai gida ka tattara hankalinka ka dawo guri ɗaya ka nutsu tsaf kamar carbi. Saboda a irin wannan tunanin wata rana sai ka kashe kanka, mu ka tona mana asiri. Ka jawo min asara, ka mai da ni bazawara a cikin gari. Fi sabilillahi. Ha to in ba haka ba menene? Saboda da Allah.
Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa.
Ke Nihal, na ajiye kaza da yogurt. Wa ya ɗauka?
Ni ce, dan ni na fi kowa buƙata.
Kai, kina hauka ne? Ya za a yi na ajiye kaza da yogurt saboda zan zo da baƙuwa ta ci? Yanzu haka yunwa take ji. Kina hauka ne zaki ɗauki abin da ba naki ba?
Ba dama ba ni ka siyo ba.
Zaki da hankali. Gaskiya baki san inda yake miki ciwo ba. Ke yanzu a zaton ki dabban ina ne ni da zan ci gaba da bauta ina tugawa kare ciyawa wanda ne a baya ma Allah ya amfana. Ba ke na siyo ba.
Dole ka ciyar da ni. Tun da dai ka samu wannan tsofan cikin, dole ka ciyar da ni ko kana so ko ba ka so.
Ina son tambaye ki, ni da ke ba fa zaman aure muke yi ba. Zaman daduro muke ni da ke. Kuma ni yanzu na gaji. Idan ke kina da zuciya, ki tattara kayanki ki koma gidanku.
Dakata Safras. Macuci, maci amana, mayaudari, azzalimi. Ka rabo ni da iyayena, ka kawo ni nan ubana da yafi kowa ƙaunata. Ya bani tarbiyya, amma yau kake buɗe baki kake kirana da mara tarbiyya. Ina da tarbiyya. Tsantsar yaudarar ƙaunarka da ka samun a raina ne na aikata duk abin da nake son na aikata. Allah ya isa na tsakanina ni da
Duk maganar da zai fito daga bakinki babu maganar da za ta girgiza ni, kuma babu maganar da za ta sa ni na ji tausayinki, saboda ke baki san darajar iyayenki ba. Idan da kin san darajar iyayenki, da ba za ki gaya min abin da ke gaya min ba. Tunda kika baro su kika dawo gurina, bari in gaya miki, a idon duniya ma duka yanzu iyayenki ba su da wani sauran mutunci. Kuma ina so in ƙara jan hankalinki daga yanzu, ki daina yaudarar kanki. Ba ki da sunan da ya wuce karuwa. Kin ji na gaya miki, sha sha sha.
Baiwar Allah ce Nihal, mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal.
Ki yi haƙuri fa, zan shiga abin da babu ruwana. Kin san da yake 'yan magana sun ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne.
Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da dadaro? Ai ita bariki a yi amfaninta a yi ta a watse kowa ya tafi gidansu. Me ya kai ki kika yarda da namijin bariki kika saki jikinki gaba ɗaya?
Ke, ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakinki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki? Ita bariki sakaina ce, babu wanda zai maka turki ya daure ka. Duk lokacin da ka gaji kana iya tafiyar ka, amma ke abin daɗi ya maki shi yasa kika zauna.
Ke, kada ki sanya baki akan abin da baki da ilimi akai, kin gane? Ban san abin da ake kira bariki ba, kuma ban taɓa yin bariki ba. Shi ya nuna min bariki, shi ya nuna mini ƙauna wanda ban san da yaudara a ciki ba.
Ba haka ba ne, kuma baki manta iyayenki ba, ke dai kawai kice kin fara jin daɗin bariki.
Na yi mamakin shi matuƙa don ya jefa ni a bala'i. Domin ya jefa ni a bala'i, ban san ta yadda zan yi fita a cikinsa ba. Ni za ki kalla ki ce ina jin daɗin wannan rayuwar? Menene a bariki? Banda nadama da kukan zuci. Ke yanzu idan ke ce ni, sai ki nufi iyayenki da wannan abin kunyar?
To me a ciki? Kowa ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Tun da kika shigo bariki kin san cewa ba masallaci zaki je ki tare ba. Sun san kina nan kin kafa dambe.
Ni halkin danne zuciya da ƙarfi ko duniya da zafi bata kai zafi na rai ba.
Kai nesa ka ganta zagaye. Shi so kan sa zubar hawaye, tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye. Mai haƙuri kuma sai ya janye, Allah shi ne ɗai mai iyawa.